Za ka yi ƙoƙarin sake da'awan shi ko shi kenan ka saduda?
Ban gane ba.
Za ka yi ƙoƙarin sake koma ka yi masa da'awa ta ya dawo sunna ko ka saduda shi kenan?
Ai na haƙura. Ba zai iya dawowa sunna ba, yana nan a shi'an shi.
A cikin 'yan uwanku wanda ka faɗa, wanda kuka yi karatu a gaban mahaifinku, daga ciki ka faɗi Zakzaky. Me alaƙanka da shi?
Eh to, alaƙa na da Zakzaky ƙanina ne. Mu al'adan Fulani ba ka tashi a ɗakin mahaifiyanka, za ka tashi a ɗakin kishiyanta ne. Ni a ɗakin mahaifiyan shi na tashi. Na ɗauka ita ne uwana, sai daga baya na gane ba ga uwata can.
Ya salam.
Ita ne ta goya ni. Saboda haka ni ne kaman ɗanta. Shi kuma Zakzaky wata kakanmu ta goya shi.
Afwan, lokacin ba mahaifiyarka ne ita ta riƙe ka?
A'a, ga mahaifiyana amma kuma ga mai riƙona. A ɗakinta nake kwana, ita ke a ɗakinta nake cin abinci, ita ne dai mai kula da ni.
Ya salam.
Yawwa. In na yi laifi ubana na duka na, ita za ta zo ta kare.
Allahu akbar.
Laifinmu ko shine mu yi wasa da karatu, ko mu yi bacci ko mu ƙi, to za mu sha duka, za ta zo ta kare.
Allahu akbar.
Ko zai duke ta sai ta kare. Yawwa. Saboda ita ne na san uwata, shi kuma kakanmu, wata kaka cikin kakanninmu, ita ne ita ta riƙe shi.
Ita riƙe
Har muka tashi, har muka zama mutane, muka koma muka shiga makarantu tare, komi dai muna yi tare.
Taib, bari mu dawo akan ka ce Malam Zakzaky ɗan uwanka ne, ƙaninka ne.
Ƙanina.
Da asalinsa ɗan Izala ne, Ahlus Sunna ne.
Da asalinsa Ahlus Sunna Eh. Amma mai tasiri, Ahlus Sunna ne mai tasiri da mutanen Iran. Don juyin mulkin, wannan juyin mulki na Shah da aka yi ma, da Ayatullahi Khomeini ya yi mashi.
Na 79 ko da takwas ko?
Yawwa. To ya yi tasiri ga shi'ancin shi. Domin duk mujallunsu suna turo mashi, duk littattafan suna turo mashi, yana karantawa. Daga nan kuma ƙarshe sun kira shi mitin a Ingila. An yi mitin da shi, an nuna mashi abubuwa na ci gaban Iran. A Ingila aka yi. Shekarar da ta dawo sai suka yi a Iran. Shi ma sun gayyace shi ya tafi. Wannan ya mai da shi Shi'a. Amma da asalin shi Ahlus Sunna ne, ya tashi Ahlus Sunna ne.
Ta amma a nan alle kuna haɗuwa da shi lokacin da ka ga cewa kamar yana son ya ya koma ɓangare.
Muna haɗuwa da shi, mun yi zama ɗaya da shi, da ni da Malam Usman Maccido, da ni da Malam Usman Maccido, da malaminmu Malam Sani Abdulkadir, mun zama da shi mu huɗu, mun nuna mashi wannan hanya ba daidai ba ne. Shi kuma bai yarda ba. Muka gaji muka rabu da shi, daga nan shi kenan.
Shi bai yi ƙoƙarin jayo ka ba?
A'a. A ya san ba zan jawo ba, ni cikakken Ahlus Sunna.
Gashi yana Yana da dalilin da zai jayo ka, bi ma'ana yana da kuɗi kuma yana da ƙasar da take goya mishi baya.
Ba zan jawo zuwa Shi'a ba. A'a. A'a, ni ba na kuɗi, ni ba na da kuɗin kuɗinsa.
Bai amfani da wannan ba?
Yawwa, saboda haka ni ba zai jawo, ba zai iya jana ba. Na riga na kafu a sunna. Tun tashi na a sunna na tashi. Saboda malaminmu malamin sunna ne, alhamdulillah.
A ce a matsayin shi na ɗan uwanka bai ja 'ya'yanka ba?
A'a, bai ja 'ya'yana ba. Amma dai ya ja 'ya'yan wana. Ya ja su.
Ta akwai zumunta, ziyara a waje da sauransu?
A'a, ba ziyara. Ba ziyara. Ba ziyara na, ba na ziyaran shi. Amma lokacin da mahaifiyana ta rasu ya zo ya ta'aziyya.
Bai maka tasiri wajen kawo maka cikas a da'awarka ta Izala?
A'a, bai man tasiri wajen da'awa na ba.
Za a ce kamar irin ai ɗan uwanka ne sannan ɗan Shi'a ne, in ka zo kana magana za a ce kai wanda Shi'a kaza da sauransu.
To kusan zan iya cewa 'yan Izala sun so su kai mashi hari har sau biyu. Ne nake dakatarwa in hana. Saboda in faɗa ya faru tsakanin Shi'a da Izala ba zai kyau ba. Sun kai mashi hari har sau biyu gab da gidan shi, sai in je in tsaya in dawo da su in ce ku koma, ban yarda ba.
Ya yi musu abin da ya tunzura su ne?
A'a, haka kawai saboda ba su son Shi'a. Shi kuma ɗan Shi'a ne kuma yana tara 'yan Shi'a a Zaria, mutanen ƙauye da mutanen garuruwa daban-daban.
To su kuma 'yan Izala kaga ba za su yarda da Shi'a ba. Saboda haka suka na bakin sukan haɗu su kai, sun haɗu sau biyu suna kai mashi hari. Sai in ji labari in wuf in tashi in tafi. To dama yaran akasari na koyar da su ko a sakandare ko a masallatai. In ce ku dawo. Sai su ce ai dun ɗan uwan shi ne. In ce eh. Sun so su kai mashi hari.
Kamar suna ganin kamar saboda ɗan uwanka shi
Domin suka kai mashi hari aka yi faɗa ko suka yi mashi rauni ko suka yi wani abu, za a ce 'yan Izala ne. Shi kenan faɗa ya tashi tsakanin Izala da Shi'a, kuma ba zai kyau ba.
Su an suna ganin kamar saboda ɗan uwanka.
Su ba ruwan gwamnati, ba ruwan soja, ba ruwan ɗan sanda da shi'ancinka ko izalanka. Shi zaman lafiya an ɗauke shi don ya kare zaman lafiya ne. Ba ruwan shi da aƙidanka zai harbe ka. Saboda haka in an tashi raba rigima, duk wanda aka samu za a harbe shi. Saboda haka ni ban son faɗa ya zan tsakanin mu da su. In ko aka taɓe shi, faɗa zai zama tsakanin Izala da Shi'a. Wannan kuma ba zai kyau ba. To yara kuma ba za su gane haka ba. To zan je in taso su, in taro su, in ce ku koma. Kuma kowa ya tafi gidansu, kowa ya tafi abin shi.
Za su ji maganan ka kuma za ta yi.
Za su ji magana na saboda tasirin karantarwa. Ina karantar da su a masallatai, ina karantar da su kuma a masallatai.
Ya salam. Ba ka haɗuwa da
Ina karantar da su a secondary school. Yawwa, saboda haka.
Irin zafin addinin da waɗansu matasa suke tasowa da shi, masalan za ka ga a wani lokaci ko da a ce irin malamin su ya saɓa ma fahimtar da suke da shi, ya yi ƙoƙarin hana su, za su iya tasowa su faɗa mishi maganganu da sauransu. A wancan lokaci ba ka haɗuwa da irin wannan?
Ba na haɗuwa da wannan. Iyaka ai gunaguni a ce ai dun ɗan uwan shi ne, ce eh dun ɗan uwana ɗin ne. Ƙwarai kuwa.
Za ka yi ƙoƙarin sake da'awan shi ko shi kenan ka saduda?
Ban gane ba.
Za ka yi ƙoƙarin sake koma ka yi masa da'awa ta ya dawo sunna ko ka sadu da shi kenan?
Ai na haƙura. Ba zai iya dawowa sunna ba, yana nan a shi'an shi.
Ba za a sake gwada ba.
Ba za a sake gwadawa ba. Ai sau ɗaya muka gwada. Kamar yadda na gaya maka, mu huɗu. Ni da Malam Usman Maccido da malamin Malam Sani da ni, mu huɗu. Mun jarraba mu nuna mashi ba daidai ba ne wannan hanya. Bai yarda ba. Kuma mun rabu da shi. Tun sannan ba mu sake haɗuwa da shi akan maganan aƙida ba. Mun rabu da shi. Allah zai haɗa mu a ƙiyama. Kuma Allah zai nuna masu gaskiya. Shin Shi'a ko sunna.
Kana masa addu'a?
To, ba zan rasa yin masa addu'a ba da fatan alkhairi. Allah ya mai da shi sunna kuma Allah ya mai da shi Ahlus sunna. Ba zan ƙi masa addu'a ba. Amma na riga na yanke ƙauna da dawowan shi sunna.
La la taqnatu min rahmatillah.
Saboda in ya dawo sunna, shauran dubban da ya sa a Shi'a ya zai da su?
A takan yi saboda dawon shi su ma dubban su dawo a kan sunna.
Zai yi wuya. Abu ne mai wuyan gaske. Abu ne wanda ba na sa rai, ba zai yiwu ba. Ya riga ya yi nisa.
Duk da in ya dawo al-Islam ya jubbu ma qablahu, ba zai hau kan shi ba.
A'a. Wato nisan shi ya kai ya gama duniya sunan shi daga nan har Iran wakilinsu ne. Saboda haka zai yi wuya ya dawo kan sunna. Zai yi wuyan gaske ya dawo sunna. Mabiyan shi ma ba za su bar shi ba.
Musamman wanda za ka ce su ma suna da maslaha da kasancewan shi a wurin.
Yawwa.
So in baya nan ka ga maslahansu ba za ta abun nan ba.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Ta malam alle karantarwar da kuke a cikin garin Zaria da kuma Kaduna, tunda dole ita ma za ta yi tasiri wajen rage tasirin abin da ya shafi Shi'a. Me za ka ce a kan shi?
To, kusan zan ce maka Zaria ba Shi'a. Saboda ilimin sunna ta riga ta mamaye ko ina a Zaria. 'Yan Shi'a ƙanƙani ne a Zaria. Akasarinsu zuwa suke daga Sokoto, wasu daga Katsina, wasu daga Bauchi, wasu dai garuruwa daban-daban, wasu daga nan Kano. Amma 'yan Zaria 'yan Shi'a bai fi ka ƙirga ba.
To ana ganin ita ce headquarter.
Ita ce headquarter saboda shugabanta. Amma Cikakkun 'yan Zaria ba su da yawa, 'yan Shi'a. Duk daga ƙauyakun Zaria, akwai dai a ƙauyakun Zaria, akwai kuma na garuruwa daban-daban. Amma na garin Zaria ba su da yawa. Gidaje ne kawai wanda ba su fi a ƙirga ba. Akasarinsu ma a faɗan nan don an kakkashe su.